أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara ma a wannan waje mai albarka saboda wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi Awwal. A irin wannan wata ne muminai mukan tare a zauna don nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allahu ibamu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku mai suna Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alheri. To kamar inda aka sani, na sha faɗa in jaddada, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah. Ba taɓa samun wani annabi da izo ba da wannan kalma ba. Idan muka duba, muna yin waiwaye adon tafiya, akwai Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Bayan Allah ya ƙirƙire shi a sama, ya ce abin da ya ci, an saukar da shi zuwa duniya. Ƙasa ta farko wacce ta fara ganin sawu a duniya ita ce ƙasar Indiya, wato Hindu kenan. A nan aka ajiye Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Ƙasa ta biyu a duniya wacce aka fara taka kanta ita ce Jidda. A nan aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. Har Allah ya haɗa tsakaninsu, ya ɗauko ta daga Jidda ya kawo ta Hindu, suka zauna a nan, suka haifi 'ya'yansu bibi bibi so 20. Wato Hawwa'u ba taɓa haihuwar ɗa ƙwaya ɗaya ba sai da ta yi bi so 20, ɗaya mace kuma ɗaya namiji, ba ta haihuwa kala guda ɗaya. Kuma duk shekara ɗaya a haɗa su aure saboda tsawon wannan lokacin. Dan an ce a zamanin Annabi Adam daga safe zuwa yamma akan shuka alkama a girbe ta, wata 4 kenan. Dare wata 4 ne wata 4, kwana ɗaya wata 8 kenan a zaman, saboda tsawon wannan lokacin. Ko zamanin Annabi Salihu ɗan Kanuka shi ma haka ne. Zamanin mu kaɗai ne masu ƙananan shekaru, masu kuma ƙananan lokatai akai akai. To idan mun duba, Allah subhanahu wataala in yanke Annabi Adam, jama'a ta fara taruwa har Allah ya aiko ma Jibril alaihi salatu wassalam, aka mai da shi annabi, aka ba shi littafi ɗai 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 guda 10 daga sama. Jibril ya saukar masa. Annabi Adam ya samu shekara ɗai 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 shekara 1000 a nan duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Shi Annabi Adam ya samu mutum 40,000 masu imani. Sannan ɗansa Annabi Shitu ya zo ya gaji annabta, ya samu shekara 950 yana gwagwarmaya, yana wa'azi, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Allahu daga sama ya saukan da littafi ɗai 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 guda 10, an ka haɗa 60 kenan. Annaba biyu, littafi 60 Allah ya basu. Akwai Annabi Idris alaihi salatu wassalam, ya samu shekara 180 a nan duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Idris ya samu mutum 160,000, aka ce 180,000, aka ba shi littattafai ɗaiɗai guda 30, ga littafi 30 ga 60, annaba uku, 90 kenan. Akwai Suhufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim guda 10, ga 10 ga 90, ka haɗa 100 kenan. Littattafai 100, annaba huɗu Allah ya ba su. Annabi Ibrahim ya yi wa'azi, ya gwagwarmaya shekararsa 145 a nan duniya yana wa'azi, ya sa mutum 180,000 masu imani. A Taura aka saukarwa Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. To kamar inda na sha faɗa, wayannan annabawa guda biyar Su aka bai littafi 104. Duk annabin da izo bayan waɗannan annabawan yana ɗorawa ne akan abin da ita rashi ma ba a kuma saukar da littafi daga sama ba. Kafin zuwan manzon Allah nakan ce akwai annabi Armaya'u da ya zo ya tada littafan nan ɗorawa ye, annabi Iliyasa da ya zo ɗorawa ye, annabi Muhammad Tasar ɗorawa ye, annabi Afrasim ɗorawa ye, annabi Lugu ɗorawa ye, annabi Suhununu ɗorawa ye, annabi Bules ɗorawa ye, annabi Hubaldu ɗorawa ye. Duk waɗannan annaba mursalai da suka zo sun ɗora. To da Allah ya aiko annabi Muhammadu, sai aka ce annabtarsa daga yau ta shafe annabta kowane annabi, manzancinsa ya shafe duk wani manzanci, littafinsa Alƙur'ani ya shafe duk wani littafin nan 103. Ƙur'ani ya shafe su ga baki ɗayansu, kuma ya daɗi abin da babu a wa'ancan littattafan shi Ƙur'ani ya ƙara. Dan ya faɗi baya, ya faɗi yanzu, ya faɗi gobe, hatta tashin alƙiyama Alƙur'ani ya gaya ma irin gwagwarmayar da za a yi. Shi yasa na sha faɗa, Alƙur'an nan da kake ganin sa shine jagora a duniya, shine jagora a lahira, ba kamar sa yan duk duniya, ba kamar Alƙur'ani. Dan annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ya fito daga gida iga da'ira guda huɗu a fadarsa, akwai ta ahli sufa, ice kai waye ke so ga Allah a cikin ku? Sabai kowa ikallo annabi, ana ana ya rasulullah, ni ne, ni ne. Sai ce kallaci Alƙur'ani, Allahu kenan. Ƙur'ani wannan da kake gani, ba wani malami a duniya da ya ce Alƙur'ani bawan Allah ne, babu shi. Kawai daga Allah yake, ga Allah yake koma. Kagan kana son ganin Allah, ɗauki Alƙur'ani ka buɗe ayoyinsa. Annabi ya taɓa cewa kai wa yake so hira da Allah, kana faɗa Allah yana faɗa. Suka ce ga mu ce karanta Alƙur'ani shine hira da Allah. Ba abin da za ka yi hira da Allah a yanzu sai Ƙur'ani. Ɗauke shi ka shiga ɗaki kana ta rera shi kuna hira, Allah yana faɗa kana faɗa, matsayin Ƙur'ani kenan. Kaga kenan ya kamata mai zage damtse, mai tashammari, mai ta gogayya da shi ya ta karanta. To shi ne jagora yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alƙiyama baƙa ce wuli, ta fi baƙin gawai duhu. Ƙirjin al'arshin Allah zai kamar hasken rana 70,000. Kalli rana guda ɗaya, to ƙirjin al'arshin Allah zai kama hasken rana 70,000. A ranar sai wani haske fito da ya kashe al'arshin duk kyallin nan nata, sai arasa gaba ɗaya ce kai waye wannan? Jibrilu ne ya bayyana, Mika'ili ne, Israfili ne, Azra'ili ne, kai ba su ba ne, Annabi Ibrahim ne, Musa ne, Isa ne, Nuhu ne, annabi Muhammadu ne alaihi salatu wassalam. Allah ce Jibrilu sanar, ya ce ya ku taron alkiyama, ba mala'iku ba ne, ba annaba ba ne, mai wannan sifa da ya disa shi al'arshin Allah shine Alƙur'ani mai tsarki. Ku kalli nan. Sai aka kalli ƙirjin al'arshi, sai i juya ɗau, sai i koma balarabe sabo tas. Ba inda yake tsaya sai gaban zatin Allah, shine tinkin tsuran Allahu gashi. Idan Qur'ani ya ce rabbi ka ce a wannan ranar zaka ban ceto, Allah ya ce a cikin ka na faɗa, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Qur'ani ka san naka a nan? Sai ce na sani. Allah ce tafi ka tsinto mun su. La ilaha illallah. Allah ka sa da mu a ciki. Sa duk wanda bai karatun Qur'ani ba ya asara a duniya, ya asara a lahira. Wajibi ne karanta Qur'ani. Abin da ya sa ni wannan bayanin, malam ne na ji yana ta rero karatun Alqur'ani kamar kai a daina yi, haka tsarin Qur'ani yake. Saboda haka wannan ta sa Qur'ani zai je izu ɗaya tak in kai sai ya ɗauko ka, mai izu 2, mai izu 3, bare kai 5, bare 10, bare 20, bare nisfi, bare daga alifin zuwa sinin a ce ka iya, bare kuma ka haddace shi, bare ka rubuta shi. Yaya dama wanda ya rubuta Alƙur'ani, annabi ya ce alƙur'auna hal baitullah, su wanda suka haddace Ƙur'ani yan ɗakin su Allah ne. Mun san Allah bai da ɗaki ko, amma dan Allah girman kan abin da mahaddaci ya riƙe, sai aka ce wannan ɗan gidan su Allahu ne. Mun san kuma Allah ya ba ko yana da gida. Dan an nuna girman mai karatun Ƙur'ani. Da in mai karatun Ƙur'ani to daga nan mahaddaci ba a haɗa ido da shi, ka kwaɓa takalmi kana faɗuwa ƙasa sai ya yi nisa ma za ka tashi. Yanzu zamani ya zo ba a musu wannan, daga nesa ala gafata a da lafiya shikenan. Ba haka ake wa mahafizan buga su nan marubucin Ƙur'ani ma an rena shi. Kuma wannan annabi ya ce in kana neman waliyin Allah ka je ka samu mahaddacin Ƙur'ani mai rubuta shi, in baka san wali ba ka nuna shi. Manzo Allah ya ce kuma fa in aqsamtum ala zalikum fala kafaratu alaikum, in kun rantse Wannan ya rubuta Qur'ani waliyin Allah ne, manzo Allah ce ba kafara a tare da ku. Saboda wannan kan nasu Allah ya masa baiwa, Allah ya masa kyauta da bai bai kowa ba a cikin ainihin al'umma. Shi yasa wajibi ne wallahi wannan bai karatun Qur'ani ba ya ƙoƙari sa ɗansa. In ka sa ɗanka i karanta Qur'ani ko da kaɗan ne, to ka samu dacewa kuma ka samu tsira. Amma kai ba kai karatun Qur'ani ba, shi ɗan naka bai ba, ku je gaban Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ku ci duka, ka ci amana Allah, ko bai kamata ba. Shi yasa wajibi ne wallahi mu tsaya mu dage. A yanke in datse, idan Alƙur'ani ɗebo nasa, dama ya san nasa, i kawo gaban zatin Allah shirin ya ajiye su, Allah i kalle su gaba ɗaya, ya ce Alƙur'ani mali arahum muhuban ɗi'ina, wayannan da ka tarkato ka kawo ai duk suna da laifi. Ya ce rabbi dama ai ceto na ce, ceto na ce za a ban. Allah ya ce gaskiya ne. Sai a sami yaro ɗaya wannan ya iya izu ɗaya tak, ba ma izin aka ba, biye takara ko ɗauka ya iya takara izu ɗaya tak. Sai Allah ya ce wannan yaron da ya karatun Ƙur'ani izu ɗaya wa ya sa shi? Sai ya ce a babana ne ya sa ni. Sai a ce a kirawo baban nasa. Babansa ina rana ina gwagwarmaya da bala'i da musifa, idan sai talo talo. Aje ya ce ka zo in ji Allah, hankali kuma tashi, dan bai san me Allah zai ce ba. Wannan ɗanka ne? Ice ɗana ne. Wa ya sa karantar da shi izu ɗaya? Ya tsarki ya tabbata ga Ubangiji, na karantar da shi ne dan ya san ka, ya bauta ma cikin dare, ya daina bacci, yana so ga ya haddace kalmominka. Sai Allah ce to shi wannan baban yaron waye babansa? Ka ji bayan da hawan hawan yake, kaga shi ya sha kenan, babansa kuma ake nema. To Qur'ani yanke Annabi Muhammadu alayhi salatu wasallam ice wannan yaron sai ya ciro akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an akabirin, kakannin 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 kakanninsa guda 40 za a turo a tara su gaban Allah, duk masu laifi ne. Sai Allah ce ina uwar yaron? Ita ma tana can rana. Allah ce a zo da ita, ita ma ta fito da kaka kaka guda 40, ga 40 ga 40, nawa kenan? 80. Sai Allah ya ce wannan yaron da ya izu ɗayan ba ce ta mutum 80, ba tone tone ba hisabi. Ƙur'ani ga sunan, sai ya watso ma adadin harfan da ku karanta. Ku je aljannan mala'iku gaba da baya suna yi muku fadanci, ka shige siraɗi ma baka san ka shige shi ba. To ka ko in baka yi karatun ba ɗanka bai ba yaya ba cikin tashin hankali? Kaga akwai tashin hankali. Wayannan duk sai Allah ya ce a rufe su a gu ɗaya. Sai ka ga ga ka kai alaramma, ka faɗarka da ka faɗar annabawan Allah, ga ka ga su. Wanda a nan duniya sai ga mai karatun Ƙur'ani ba ɗaukar da muhimmanci ba, amma a can lahira su ne ‘yan fadar Allah wa'annan. Ga su ga annaba ga mala'iku. Sannan Allah ya ce a rufe ƙofa, a rufe ƙofas a inuwa al'arshi. Sai Allah ya ce Jibril yi shela ina Annabi Dawuda, ice gana. Allah ya ce tashi ka karanta tabarakal lazi biyadihil mulk. Itashi irerota a shiɗe shiɗe wa daɗi, ai shiru an ɗimauce da daɗi. Sai an farko Allah ce ina Annabi Muhammadu alayhi salatu was ikaranta baha ma anzalna alaikal qur'ani litashqa. Itashi irero ta din rigingimun nan da Fir'auna. Dama hafizai suna ji ana karantowa ɗaya bayan ɗaya ɗaya har sai ya gama. A shiɗe shiɗe wa daɗi. Sannan Allah ya ce Jibril ka sanar ni Allah zan yi buruzi in ya hijabin kaina da kaina, ku za ku fara gani na. Zai karanta Arhaman allamal Qur'an. To in ba kai a wannan da'irar da Allah bai asara ba, to wallahi in baka wannan karatun Qur'ani ba baka yi a cikin ta. Wajibi ka je ka nema, ko da baka iya ba, ta bugun malam ka ce akar makalla huruful hijaiya a taimaka min. Annabi ya shige dattawa ana biya ɗaya harafi, ana alifun yana aluhu, bakinsa ya burma saboda tsoho ne, wawulan ya ki faɗar alifun ɗin. Sai Sa'adu sai cika ya Rasulullah wannan ya makara. Ce bai makara ba, ga Allah na turo mala'ika ya ce inda bai daidai ba ma neman ilimi ne a rubuta mai yayi daidai. Ba an dace ba. Aka yi gaba kaɗan sai ga matasa gwaraza. Sai manzo Allah ce Aliyu kaga wanda suka makara nan, zo mu je, ga su makaryata ga su kuma sun makara. Matasa ne yan shekara 25 5 30 30. Ashe shaɗaranji suke wannan di ludo da karta suke. Annabi ce tsaya ka ji kare su. Sai ɗaya ce koro shi, ce gashi na kashe shi ma ce na ce kaji su. Wallahi a zaune suke, bai koro shi ba ya ce ya koro shi, bai kashe shi ba ya ce ya kashe shi. Annabi ce to ga makararru nan.
Har ma ya hadisi a cikin Kitabul Kaba'ir ya ce wanda duk ya riƙe shaɗaranji ko nar dikarta daidai yake rina hannunsa da jinin alhanzir. Kaga yaya, kaga magana ta ƙare. Allah ka tsare mu. To kamar inda aka sani, wayannan abin da ya sa ne wannan hararas, wallahi ana karatun Qur'ani bana so ma ji an daina shi, saboda ratsa ne ke daɗi nake ji. Alhamdulillah, Annabi Muhammadu kamar inda aka sani, Allah subhanahu wata'ala a sama ko a nan duniya Allah bai ƙirƙiri wani abu irin Annabi Muhammadu ba. Wannan ta sa Allah da ya tashi a arwahu a ruhi sai ya tara rayukan annabawa da mursalai kafin jikinsu, ya tara rayukan mala'iku kafin jikinsu, ya tara rayukan 'ya'yan Adam tun da kan Adam ɗin har izuwa ƙarshen ɗa ko ƙarshen 'ya wanda nan gaba Allah zai halicce su. Allah ya tara ruhikan gaba ɗaya. Ka san shi jikin daga baya Allah ya ƙirƙire shi, daga baya ne za a ce an haifi wancan, an haifi wancan, amma ran yana nan a ajiye. Wuyarta a cikin sai Allah ya ce a tura ran cikin mahaifa, ya je ya shiga a bashi umarnin da za a bashi. Saboda haka Allah ya tattara wannan arwahu gaba ɗaya na mala'iku, na annabawa, na 'ya'yan Adam gaba ɗaya, sai ya jefo tambaya ga ruhin Annabi Muhammadu a waje ɗaya, ga ruhin annaba. Allah ce alastu bi rabbikum, annabawa, mala'iku, sauran mutane, ba ni ne ubangijinku ba ne? Akan shiru, ba wannan iya cewa ƙala. Annabawa ba amsa, mala'iku ba amsa. To kai farar hula, mu farar hula me za mu iya cewa? Duk ga mu a ruhin, ga kuma ruhin manzo Allah. Ruhin manzo Allah shi kaɗai ne ya motsa, ikalli zatin Allah ce bala anta rabbuna, haka ne kai ne ubangijinmu. Allah ya ce mala'iku na rantse da zati na kaf a halittata, ba wanda zai iya ban amsa an ne magana sai habibi rasulullahi. Tashi ka shiga cikin joninka. Allah ya ce da ran annabi shiga cikin joninka, la ilaha, wannan ha'un din sai buɗe ran manzo Allah sai shiga, ina shiga sai aka tunkuɗo mimun ha'un mimun dalin, sai Muhammadu ta fito. Allah yana taɓa dalin sai ga Rasulullahi. Sai Allah ya ce to wannan suna na ne guda ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shi sa a shikashikan musulunci ake cewa ai manzo Allah ya fi sallah. Shikashikai nawa ne? Biyar. Na farko ba kalmar shahada, akwai annabi a ciki ko babu? Sannan sai me? Sai sallah. Ka ji ko? To shi ne a gaba da ita. Sai da Allah ya tabbatar da wannan sunan nasa ne shi kadai. A wata aya ta Qur'ani Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahqqun ay yarduhu in kanu mu'minina. Ni da manzo gaskiya ne, ku zaɓi ɗaya cikin wa zaka ɗauka?
Annabi Muhammadu.
Eh, kwashin Allah ya baka, ɗauki ɗaya, ni da Annabi Muhammadu. Wanne zaka ɗauka kai? Manzo Allah ai shine sirrin tafiyar. Shi manzo sallallahu alaihi wasallama da zaka ce Allah kai na zaɓa na ba annabi, sai ce ka faɗi, baka gano karatun ba. Eh, gaskiya ne. Eh, shikenan magana ta ƙare. Shi sa Allah da ya faɗi wannan ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqun an yarduhu, sai ya ce in kanu mu'minina, ni da manzo gaskiya ne, ku ɗauki ɗaya in ku mumine ne. To kai mumini wannan zaka ɗauka? Sai ka ce manzo Allah. Shikenan ka sha. Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Adra'ilu, Maliku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, ku goma. Ku za ku rinka kai kawo akan ƴaƴan Adam. Kai Maliku kai za ka ɗauko rai, ai kai za ka tsara wuta. Azra'ilu kai za ka ɗauko rai. Mika'ilu kai za ka yi ruwan sama. Duk ruwan da za a duniya kai za ka saukar da shi. Munkarin wa Nakirun ku rinka tambaya a kabari, ko mutum mutuwaye aka dandake shi ko kura ta ci nan wancan ici nan, Allah ya ce ku haɗa mun shi ku tambaye shi, na ba ku wannan damas. Kuma duk duniya su biyu ne, kuma kalli makabartun duniya ka ga ya suke rarrabuwa. Yasa an ce manzo Allah ina nan ko yana can, sai kwakwalwar mutum ta dode. To shi ga wannan mala'ikun biyu ne, munkarin wani kirin. Hadisin Buhari ya tabbatar in mutum ya mutu suna tambayar sa a kabari, kai ko sheke shi aka yi aka dandake, Allah ya ce ku tattara ku haɗa shi ku tambaye mun shi, kuma su tambaye ka. Kaga wayannan mala'ikun munkarin kirin da suka zo gun manzo Allah gurfane suke ma suka kasa tashi, sun daɗe a wajen. Sai da annabi ce ya aka suka ce a zuwa muka mai gaisuwa, ce to na gode ku tafi, sannan suka tashi suka tafi. To ka ji fa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah ya ce Israfilu kai za ka yi busa ƙaho a mutu, kai za ka yi busa ƙaho a gigice ta farko, kai za ka yi busa kowa ya mutu, kai za ka yi busa kowa ya tashi. Wane ne Israfilu? Jibrilu, duk annabin da zan aika duniya kai zan aika, kai zai sani shi za ka san shi. Ba wani annabi da Allah ya aiko duniya ba Jibril ne ke kama wahayi, babu shi. Raqibu da Atidu, ku kuma za ku rinka gumi.
In kun yi gumi, Allah ce zan ɗauki guminku in halicci irinku. Kowane mutum na duniya balagagge zan bashi guda biyu, ku yi min gadinsa. Abin da ya aikata mai kyau kai da ƙibu ka rubuta, mara kyau kai a tudu ka rubuto mu. Shi sa duk abin da kai mai kyau su za su rubuta ma. Ko ban ɗaki za ka shiga kai haka da ƙafa ka faɗi addu'an nan da ake faɗa sai su rubuta maka. In ka shiga ka faɗa su rubuta ma, in ka fito su rubuta ma, in ka zo bacci sai ɗaya tsaya nan ɗaya tsaya nan, da ka kwanta da abubuwan da ake faɗa su rubuta ma, in ka tashi su rubuta maka. Shi sa ake so ko la ilaha illallah ka riƙe, kar ka sake kai wata kalma. Dan ka san yanzu matasanmu mutum sai farka daga bacci har ihu zaka ji ne, wallahi yana kan shi buɗe ihu zaka, maimakon ya kalmar shahada ma in bai ma iya alhamdulillah allazi ahayana ba, maimakon ya wannan to in ba zai iya ba ce la ilaha illallah muhammadur rasul, ai ya fi daɗi. To wani da ihu yake tashi, ihu dai ka san ihu dai. Allah ka tsare mu. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Allah ya ce waɗannan mala'iku 10 ku je ku ga ƙudurata da iko na da mulki na da isata me nasa. Suka je Sidratul Muntaha, gabanta da baya suka ga an sa sunan Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Suka je alkursiyin Allah, sai gabanta da baya dama da an sa sunan manzan Allah. Suka je mustawan gefukansa an sa sunan manzan Allah. Lauhu suka je jikinsa gaba da baya sunan manzan Allah. Alƙalamin gaba da baya sunan manzan Allah. Lahutu sunan Annabi, lasutu sunan Annabi, malakutu, jabarutu, qaharutu duk sunan manzan Allah. Suka je al'arshi sunan Annabi Muhammad. Suka haɗu gaba ɗaya, ya arhamar rahimina, duk inda muka san da sunanka mun je mun tara ka goge ka dasa wannan wanda ka jingina kanka da shi. Sai ya ce Jibril, na rantse da zati na ba dan shi ba da ban halicci halitta ba, kai ma da ban yi ka ba. Jibril sai ya ce ya arhamar rahimi, ko ina na je gu ɗaya ne tak ban je ba, shine aljanna. Sai Allah ya ce je ka aljanna ka gano me muka rubuta. Jibril ya je aljanna ya tadda Maliku a Durwana a tsaye. Ya ce Durwanu, na zo zan shiga aljanna. Ya ce to bismillah. Ya je itar da Allah ya sa ɗan mukulli na la ilaha illallah ya garkame aljanna. Mukullin annabi ce zai kewaye duniya so 7. Kalli duniya ko mukulli ne amma zanen la ilaha illallah. Jibril ya haka ikan lugun irin ka la ilaha illallah la ilaha, sai da ya 380,000 mukullin ko motsi bai ba. Izo ya ce to Durwani, ni na ja Allah abin ya ki. Sai ya ce to je ka gun wanda ya aiko ka, mabuɗin yana gunsa. Jibril idagun Allah subhanahu wataala Yesu da ya arhamar rahimina, na je na kiranka ne kiranka, aljanna ta ki buɗe. Ya ce Jibrilu, kai ma baka san mukullin ba da kanka, sarki ya tabbata ga Allah, ilimi na gunka. Ice je ka tsakiyar la ilaha illallah, abin da ka gani a cikin wannan hakurin shi yake buɗe duk abin da ka sani a sama ko ba ya buɗe ni sai shi. Yana zuwa sai ya gansa Muhammadur Rasulullahi. Jibril na faɗa sai ƙofar ta warware sai ta buɗe. Yace to wannan bawan Allah da shi za a tafi, na ga Allah ya tusa shi a komai ya saka shi. In mutum yana so ya zauna da Allah lafiya, ya riƙe man manzo Allah. Idan ya sake ya kuskure akan annabi, kai ko kan takalmin annabi kai kuskure, to an samu matsala. Sai dai Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Wannan ta za ƙarshe mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya zo gun arhamar rahimina, ya ce ya rabbi, na je na buɗe, na shiga aljanna, na ga duk ƙofofin aljanna da katangun aljanna. Itacen duba yana daga cikin abu guda biyar wanda Allah ya dasa shi da kun kuninsa. Itacen duba a jannatul firdaus aka dasa shi, aljannan manzan Allah. Amma ganyenta yana kowace aljanna, jannatu adanin, jannatul na'imi, jannatul huldi, jannatul uliya, jannatul jalali, har izuwa da duk aljannan guda takwas, kowace an sako mata ganyen duba a cikinta. Saboda a cikin wannan ganyen komai ike. In za ka yi wanka shi za ka tafa ya watso ma ko gina kala-kala. Ka nutse cikin ruwan aljanna, kai numfashi, kai bacci a ciki, ruwan ba zai shiga ma ida ba ko hanci ko baki ko kunne. Haka tsarin ruwan Allah ya shi. A jiki akwai nono, akwai madara, akwai giya, akwai zuma. Sai ka kamfato ka ce ba ni ɗebi zuma, ka haɗa su. In ka ɗebo zuman za ka ɗebo. In ka ce giya zan sha, ba ta nan duniya mai tsami mai sa maye ba, irin ta mai original mai kyau wacce Allah ne ita ce ta da kansa da kun kunu. Sadda Allah ya kirkiri aljanna ko mala'iku ba su, kawai fitowa suka ice ga aljanna ta rahama ce ga bayina, ku na cire muku jin daɗi, ba za ku ji daɗin aljanna ba in kun shiga. In kun shiga wuta ba za ta yi muku zafi ba, kajin mala'iku. Shi sa duk abin nan da Allah ya kirkira don ku ya halitta. Abin da ya rage kawai Biyayya, a yi biyayya, a yi ladabi, a faɗi gaban Allah, a roƙe shi ba da ita, ba abin me zai ci da ita, ba abin da zai ci. Shi Allah me zai da aljanna? Kawai ya yi ta dan bayinsa na gari ne kawai. Yawwa, an kai wani kuskure, kai wani sabo, kai wani ta'addanci, ka zo ka tuba, ƙofarsa a buɗe take. Duk duniya ba wanda zai ce an ka tuba Allah ba zai karɓe ka, babu shi. Yawwa, duk irin laifinka, in dai ba shirka a ciki, kana musulmi kai shirka, to shine kun bata da Allah, Allah ba zai karɓe ka ba. Inna Allaha la yaghfiru ay yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Haka Allah ya ce. Allah ina gafarta duk wani laifin da ba shirka ba. Wannan ya shirka da Allah, Allah ya ce to wannan ya bata batan ma ba'idan, mai zurfi, mai nisa, wanda ba zai ji kira ba. Ka ɗau wani Allah ka ce Allahu ne, ai anan take dama. Allah ka tsare mu. To wannan ta sa ƙarshe mala'ika Jibril iga abun da ya gano, iga nuhurul hurul aini, ƙirjin daham ɗin matan aljanna an rubuta sunan manzon Allah ne. Sannan ya ɗauka izo ya ce har marami komai na aljanna sunansa ne. Sai ya ce Jibrilu, ai ba dan shi ba aljanna da ban ƙirƙire ta ba. To yasa kake ganin komai da ka gani a duniya ba na kowa bane, na Allah ne, kuma na manzon Allah ne. Inna Allah huwa wudi wa ana qasimu. Dama kamar manzon Allah ce, Allah shi zai bayar, amma ni zan raba muku. Kaga yaya a ce baka cikin rabon annabi, ai kaga an samu matsala. Allah ka tsare mu. To wannan ta sa Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya ɗauki Annabi Muhammadu sai ya zira shi a cikin ibada. Ba wata ibada da ka isa ka zo ka yi a gaban Allah, Allah ya karɓe ta in ba annabi ba ibadas. Kowace irin ibada ce. Jibril ya ce da manzo Allah ce, ya Rasulullahi, a ƙasa fa ba a yinka, a sama ne ake yayinka. Ice ai sama an fiya kowa magana ka ike a sama, ai nan ƙasa ne ba a yinka ya Rasulullahi. Kuma ka duba da yanda duniya ake ta kai kawo. Yace amma ba a yayinka a duniya, a sama ne suke yayinka. Ba wani mala'ika da bai san ka ba, mala'ikan da baya man salati ko ina yabanka. A duniya ko akwai mai inkarin ka, yaya su ko a sama kab ba mai inkarin manzo Allah. Amma a nan duniya yanzu wannan taron dan annabi aka wani shige yana nan ransa ma ɓace yake dan bala'i. To haka ne, wallahi haka ne. Kaga ai kaga an samu matsala. Wannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah da ya ta sai ya sanya shi a cikin ibada. Duk ibadar da zaka yi Allah sai Annabi ya shiga cikinta, sai ya shiga. Idan bai shiga ba ma sallar taka ka san inda za ta zama, wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahum haba'an mansu, haka za ta zama. Ka yi sallah, azumi, zakka, haji, haƙin makotaka, haƙin iyaye, ka bai daidai gwargwadon matanka haƙi da matanka, ka je gaban Allah ba manzan Allah, sunanta haba'an mansura ibadas. A nan Allah zai zazzage ta ta zama ƙura a bashe ƙawa. Sau duk motsi ko alƙur'ani da za a karanta, in annabi ya samu hannu ba zai karantu ba ƙur'ani. Misali, in ba da misali guda ɗaya, yanzu alƙur'ani ashe ake karanta a komai ko? To ƙur'ani, a cikin ƙur'ani aka samu farillan alwala ko? To farillai huɗu ne. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila alka'bayn. Uku ne, huɗu ne. Sai manzo Allah ce ga nawa uku a sa zama bakwai. Ice da kuma ku zo in ƙara sunnata, i wanke wannan so uku. Yace duk Qur'ani ba wannan, ni na ce ku yi, ni na san Allah, na san ibadarsa. Ya wanke wannan so uku ba shi a Qur'ani, i kuskura baki ba shi a Qur'ani, i shaƙa ruwa ba shi a Qur'ani. Kuma in yi tsaya hakan zaka wala sai ya ce nan ba haka za kaza za ka yi. Inda za ka saba maka bauta Allah, ibada ta Allah ba ta ba. Kaga kenan shi annabi da shi za a yi tafiyar. Kaga dai ka duba girman sallah, tun daga farkon sallah har ƙarshe sai ka sa annabi, in ba shi sallar rugujejjiya ce sunanta. Tsaya ka ji, ka san shi manzo Allah akwai faɗi, kuma shi annabi ba duk kai ba. Abu Dalhatu sallah yake a bayan masallacin manzo Allah, ya ruku'i haka, sai annabi ce Abu Talha, Abu Dalhatu, Abu Talha, yana subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sai da annabi ya makira uku bai amsa ba. Sai da ya idar da sallah ito a guje turus, ya Rasulullahi wallahi na ji ka, amma sadda kai kira na ne ruku'i gaban rabbil alamin. Yace gaskiya ne. Abu Dalhatu in bawan Allah yayi ruku'i yana girmama Allah, Allah ina girmama shi. Aiken ka zan yi sai ma haka shi annabi, shi ma annabi sai ya ji an ma haka. Da ya juya sai ga Jibrilu. Allah ya ce kai haƙuri, ba su gama fahimtar ka ba ya Rasulullah. Allah ya baka haƙuri, ce kai haƙuri. Ice lokacin da Abu Talha kake cewa Abu Talha Abu ike cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdi, Allah ce da kansa i motsa yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Talha kai kiransa ya shiru, ni Allah da yake kira ni ina amsa maka. Kuma ya tashi ita sake sallarsa. Sai ga aya, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wal rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharuna. Ya ku masu imani, istajibu lillahi wal rasuli idza da'akum. Allah ya ce ka gaya musu su amsa kirana da kai in mun neme su. Shi sa in kana sallah kai ruku'i ko sujada, annabi ce wane ka ce na'am ya rasul, sallah ake a bata ko a to, in yi ce ka to ba sallah ta shi ya fi sallas. Wa zo ma da sallas? Qur'ani tun daga alifin zuwa sinin a bakin wa aka ji? To kitabu me ake cewa? To shi Qur'anin a bakin sa yake, sunna kuma shi kansa ne, yaya akai? Kaga malami ne kai baka zama malam ba sai da annabi, ko ba haka ba? Duk wani karatu da zaka yi ga malamin da ba shi da malami sai Allah, shine manzo Allah. Shi kura kowa yake shi manzo Allah. Shi sa ga a tsarin annabi shi baya cewa kaza, ko sahabbai sun ce kaza sai ya nuna musu ai tawazu. Allah subhanahu wataala ya tara mala'iku, ya tara annaba da mu, sai ya ce mala'iku na, ina yi wa wannan mai sunan wani abu, wata hidima zan ma guda bakwai. Guda bakwai nan ni za a yi mun, amma ni zan masa. Ɗaya ma zan rufe ta duk duniya, duk ilimin wannan na bai ilimi sai gano ta ba sai ni kaɗai Allah. Jibril ya ce me ce salati, zan yi ne masa salati tun ba ku. Mala'iku na ga ya ce ku zo mi masa salati. In na kirkiro Adam zira'arsa da shi ba su yi masa salati. Jibril ce ya Ubangiji me ya salati? Yace ni na sani, ba wanne sai tona ma salati isan shi. Shi sa an zo ka samu malamin li'irabi ko mai ilimin ramli ka ce ito na wannan sadin, wannan sadin da lan ara da Allah ya fassara ma, in ya fassara ma sai ya rikita ma addini. Dai addinin ka zai rikita ma. I fassara ma dai yaya Allah yake wa annabi salati, wallahi sai ya rikita ma addinin ka. Sai ka ga a to annabi ya haka, ashe haka yake? Ko in faɗa? Kan faɗa ku? A riƙa a ga kaje. Shi sa shi manzo Allah ba a sanin sa. Shi sa ce la ta'rif haqiqati illa Allah, ba wanda ya san wane ne ni la fakara sai Allah kawai. To ka ji dalili, kaga shi kadai Allah yake wannan salatin. Kuma har yanzu duk wanda ka tambaya Allah inna Allah wa mal yusalluna ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Duk malami sai ya ce ai Allah ya ne annabi salati, kai ma an kai ɗaya Allah zai ma 10, in kai 10 ya ma 100, ko in kai 100 ya ma 1000, in kai ma 1000 ka faɗa da ka faɗa ran alkiyama za ku shiga aljanna. Akwai wanda za ka yi abu a awa ɗaya a baka aljanna in ba annabi ba, ko akwai shi? To waccan magana ƙarshen mu'amala, annabi da ya ce Abu Talha kai haƙuri, zan aike ka, kaji na shiru, Jibrilu ne ya zo gashi yanzu, ga abun da ya ce, ga abun da ya ce. Abu Talha je ka ka sake sallar, Allah ya ce bai karɓi wannan sallar ba wacce ka ji muryata ne kiranka ba katse sallar ka zo ba. Sai ce ya Rasulullah na gano ka fi sallah a batta in je aiken naka. Ka ji yanda ya gaya masa. To kaga a nan in ka duba za ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama mu al'ummarsa ni ta gode wa Allah da Allah ya ba mu shi i zama mu annabinmu ne a wannan al'umma mai girma, mai daraja, mai martaba. Mun samu wannan saboda manzo Allah muka same ta, ba saboda kuma ba. To in ka duba za ka cewa tun daga kan Annabi Adam ake bauta Allah ko? To ba a taɓa yin kiran sallah a duniya Allah ya karɓi sallah ba, a taɓa yi ba. Tun da duniya take ba wani annabi wanda Allah iya da a hau bari a ce Allah babu shi tun daga Adam fa. Ban ɗauke ma kowane annabi, nisa na ce babu. In mutum ya ce akwai, ka ce a wani littafi yake? Wanne wani annabi Allah iya da kiran sallah? Abu ne guda 40 Allah ya ɓoye ce ba wannan zan bai sai habibi Rasulullahi wa ummatu, shi kadai zan bai da al'ummarsa. Aka ɓoye kiran sallar aka ba mu shi. Wannan kiran sallar dai da kake gani, sabbai manzo sallallahu alaihi wasallama sun ce ya Rasulullah me za mu yi ilan a tare abota? Allah ya ce ku ban shawara. Akwai Sa'adu ya ce ya Rasulullah ni dan farauta ne cikakke, amma sadda aka aiko ka sai muka zuba da kayan farautar sai muka bi ka dan a dasa la ilaha illallah. To ya Rasulullahi a farauta ban manta abu ɗaya ba, busa ƙaho a ban ƙahon barewa ai kallo. In na hau kan dutse ɗan talli haka ɗan tudu zan rera ƙahon duk da an ji a to sai ya ce a'a a masallaci ayi ƙaho, ai ka ayi ƙaho.
Yahuda ne za su. Wani ce to ya Rasulullah, a ban ƙarfe da ƙarfe in kaɗa kyalan kyalan da an ji to ce Nasara ne za su. Wani ce to ya makin Allah, hura wuta man. Sai ce Majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an busa ba. To ya Nabi Allah, ba mu shawara. Ice ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kiran sallah mu tare a ibada. Wannan kiran sallah da muke a masallatai shi baya cikin Qur'ani, ko ba annabi ne ya faɗe shi, baya hadisin manzo Allah. Mafarki ne na Sayyidina Umar bin Khattab da Abama Haruza da Abdullahi da Aqramal Ajalan, su biyar suke mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba, suna ɗawafi ce ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Umar ya farka, an yi sallah asuba, izo ce ya rasulul malahin, ya annabin ɗauki ba daɗi, wallahi jiya an ɗauke ni daga nan Makka an kai ni Madina, ai an ɗauke ni daga Madina an kai ni Makka, kaji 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 kaji. Sai annabi kai Umar, wannan mafarki yayi. Ana girma Allah, ana Allahu akbar, wannan kiran sallah ya tsaru. Sai ga Abdullahi suka yi daidai da Umar, yace ah Abdullahi kun yi daidai da Umar. Sai ga Abama Haruza, kai ma naka yayi daidai da shi. Sai ga a ƙaramar Ajalani. Sai annabi ce a sallar kiran sallah aka wa aka rera so ɗaya yau Bilal ibn Rabah ya hau yayi, washe gari kuma wace Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo. Da Jibril ya shigo sai ce ya Rasulullah, Allah ce a dakatar da wannan kiran sallah, ba daidai ake ba, kuskure ne a cikinsa. A'a, annabi dandanan fuskarsa ta canja, idansa ya kaɗa tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. Ice Jibrilu, mu bayan Allah ne masu karɓar gyara, karɓo min gyaran a gyara. Ice ai da gyaran na zo ya Rasulullahi. Ice to Jibrilu, me ya gyaran? Allah ya ce a gaya maka ana ta kwaɗa makira Allahu akbar, bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba. Ya ce ka a kuma kiransa shi kaɗai, mutuƙar ba za a jona ka da shi ba. Ka ji kiran sallah kansa. Allah ce ai kuskure aka yi, ba daidai ake, kuma Allah ake kira. Manzo Allah ce Jibril a ce ya ce ya Rasulullah kafi ni sani, in an ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna muhammadur rasulullah. A idan an faɗi wannan kiran sallah ya cika, kuma Allah zai karɓe shi. Kuma Allah ya ce ka sanar duk masallacin da aka yi kiran sallah aka zare ka, an yi sallah a masallacin Allah bai karɓi wannan sallah ba. Tare da wannan annabin bawan Allah ne, amma Allah ya ce da shi za a yi tafiyar. Yanzu wani masallaci ne za a kiran sallah ba annabi? Akwai shi? Kaga ba shi. Dole ko kana son annabi ko ba ka son sa, sai ka saka shi a ciki na ibada. Kaga ɗaya kenan. Shi sa ƴan uwa, wato kaga dai Qur'ani ba abin da bai taro ba. To duk Qur'ani in ka ce da alaramma algafata malam, a Qur'ani tun daga farkon alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas, da Allah fito mun da sallah raka'a biyu mai kakkiya babu. Allah ya ma fito mun da sallah raka'a huɗu a Qur'ani babu. Insha'i a zuhur la'asar duk Qur'ani babu. Fito mun da sallah raka'a uku ta magariba babu. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammadu. Sai dai a jajjona ta, a ɗauko waccan aya a manna. Shi sa duk Qur'ani kalli girman sallah, ba suratul salat amma akwai suratu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda girman da Allah ya ba sai ya ce sallan ma a jikinka za a kwafe ta, kai za ka nuna duniya inda za a yi ta a yi ta. Saboda sallah aka yi wa manzon Allah duniya, duk duniya ba a sallah. Duk duniya ka ga littafi 100 da guda uku aka saukar, wallahi ba mai sallah. Yahudawa sun rikita abin, Nasara sun rikita, an baddala, an gayyara, an canja duk wani abu, an canja shi, an kama shirkoki a ciki. Sai da annabi zo gyara komai. Shi sa ka ga na ce ma a cikin Qur'ani gaba ɗaya ba za ka jeran wa'annan sallolin ba, sai dai ka ɗauko waccan ayar, ka ɗauko waccan ayar, ka jona da waccan, ka haɗa. Misali a ce me dalilin tsayuwa a sallah? Qur'ani ya ce hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya gaban Allah kuna masu biya. Sai aka ce to an samo dalilin tsayuwa a sallah. Wannan duk Qur'ani shi ka tsaya gaban Allah haka akan dai ta jam'i, ba akan aiwa annabi magana ba, an gane, akan dai kowa ya zo yayi. To wannan ita ce ayar. To ka zo ka tsaya, ana kallon alƙila ko ba a kallo? Ana kallo. Annabi sadda ya sallah raka'a ɗaya kalli Baitul Maqdis, ya ajiye goshinsa ina juya idansa, saboda Yahuda sun ce to kai makin Allah ka ce kana da Allahn ka sabo fil, mu namu tsoho ne, wai suna Sillata da Uzza da Hubal tsoho, mu namu tsofaffin alloli ne, kai ka ce naka sabo ne.
To in za ka sabo ne ka daina kallon alƙiblar mu, kalli taka. To tun daga nan annabi sai ya ɗarsa ina ma a canja ma alƙibla, kuma alƙiblar da za a bashi gumaka ne a cikin Ka'aba. Amma saboda sanda Allah yake wa manzo Allah da ya dungura goshin sa sai ga Jibril ya zo ya raɗa masa, Allah ya ce ya ga kana juya kanka, kana juya idanka, sai an canja ma alƙibla. Allah ce abin da kake so shi yake so, fa walli wajhaka shadaral masjidil haram. In ka tashi kallin da kalli gabas, yana tashi juya raka'a ta biyun, dama biyu ake a lokacin. Duk sabai ya juya ya juya, sai wanda ya taɓa wani dandanan kankace me sai wayarin. Da ka je kana sallah kai nan sai a juya ka a ce nan annabi kalla, an kai nan ba kai ba saboda nan shugaba ya kalla. Sai Allah ya ce da muminai gaba ɗaya, fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum shaɗara, duk duniya inda ka kasance kuma kallaci gabas. Kaga an samu dalilin kallon alƙibla. To me ya kawo wannan ayon a jere suke? Waccan tana can, wacce yasa ka ji na ce ma sai dai fa jona jona a jona ta sallas, a yi dabara a jona ta, amma tana jikin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Shi sa da ya zo haka sai sahabbai suka yi haka, wai su ga ya za a yi ta. Ya zo ya tsayuwar sallar ya komai, malamai ma suka ce sallar kanta Ahmad take nuna, annabi take nuna. Sun ce alifun tsayuwa alifun ne, ha'un din kai dai gashi da sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah yana son manzo Allah, shi sa a komai sai ya saka shi. To kaga idan aka yi wannan sai me sai kabbara ko Qur'an me ya ce wa kabbirhu takbira, an samu dalilin kabarbaru a sallah. Kaga duk wannan ba sura ɗaya suke ba. To in kayi wannan sai me za ka yi? Sai karatu, faqara umma ta sara min alquran, ka karanta abun. Sai annabi ce to ku tsaya, ba komai za ku karanta ba, Fatiha za ku. Sai Fatiha ta zo sallah za ta zo. In wala balin ta zo, in ka ce qul huwallahu ahad, ko sallar idi ce ko sallar juma'a babba ko a harami ka wannan sallar ba malamin da ce ba te ba, aya ɗaya tak. Kaga dai ƙarshen aya huɗu ce ko? Qul huwallahu ce ko? Ita ce huɗu. Da zaka ce qul huwallahu ahad kai sallah ta yi. In dai Fatiha ta zo ayan nan bakwai ta yi. In ka ba aya biyu a cikin Fatiha, wasu malaman sun ce ka jefar da ita ka sace wata, wasu sun ce kai kabalar salami. In ta kai aya uku dole ma sai ka jefar da wannan raka'as, ta tashi daga aiki, sai dai ka gina wata abu gidan ta kai sujada kabalancin kuma kai sujada ba'adi. Kaga annabi ya gaya ma ga abin da za karanta. Kuma na taba faɗa na ce akwai abubuwa guda 12 da Annabi Muhammad ya fitar. Ice shida ka san su kafin ka shiga sallah, shida a cikin sallah suke. Wanda yake kafin ka shiga sallah shine al'ilmu, ilimi, ka san waye Allah, me Allah yake so, me wajabta ma, me ya farlanta maka. Kuma wannan neman ilimin bayiwa sai ka san abu guda uku. Ba littafi kawai zaka ɗauka na tawo makaranta ba, ka je kai karatu ku rinka faɗa da iyayenka da maƙotanka. Sai abin da annabi faɗa turakun ilimin sai ka san su. Kana ɗaukar littafi sa abu uku wannan manzo Allah ya gaya ma, sai ka san wannan abu uku a tafiya ba neman ilimin. Ba kawai ɗaukar littafi ake kawai na tawo makaranta ka je ka zauna gaban malik ka je karatu mara albarka. Yanzu haka ake, shi sa karatun ke zama wani iri. Kaga yaro ya karatu sai ya ɗauke ka kai da ka karantar da shi ma jahili ne. Haka ba ake yi, maƙocinsa bai san ko haka yake ɗauka. Kuma shi addini in ka riga mutum ibada a gun Allah ka fi shi, wannan fanninsa daban ne. To kaga wannan kenan. Sannan abu na biyu shine alwudu'u, shine ita kanta alwallar. In ka ɗau buta haka sai ka sa Allah abu guda uku a wannan butar da ka ɗauka ta ɗano mai sallah. In ka ce ala gaba ta mala abu uku nan wa me shi, kuma ginshiki ne ya ga bai san shi ba, saboda mai ba ilimin sallah ake ba. Kawai abin da mutum yake abin da ya ga dama shi zai. Ka ji dalili. To sai ka san abu guda uku. Daga wannan kaga ilimi, alwala za a fara ibada, tana buƙatar abu uku. Ba fa farillan alwala ba, a'a, wasu isnadai ne, wasu wani abun dogaro ne a alwala aka ce ka san abu guda uku. To idan ka san wannan abun guda uku, sai me kake jira? Sai hifizul waqati, kiyaye lokacin da Allah ya ce kai masa sallah. Da ka ji kiran sallah sai ka kaddara abubuwa guda uku, shi ma uku za ka ware wannan abun uku sai ka san shi. In ka san wannan abu guda uku, sai ko me za ka yi? Ka san ilimi, ka san alwala, ga lokacin sallah yi ka san shi. To me ya rage ma? Sai kayan da za ka sa ka je gaban Allah da su, siffa uku ce da su. Ba kowane kaya kawai za ka ɗauka don wankakku ne ko manya ne ka tafi gaban Allah kawai ka je ka yi sallar. A'a, akwai yanda Annabi Muhammad ya gaya ma. Dan ka san a rashin Karanta kayan ma sai ka soki manzon Allah baka san ka soke shi ba. Duk haka ake, zaka ji wani mutum ya sa wandon sai ya ɗage, sai karin ya ɗage wando ko ruwa za ka yi kaza, to sai ka je ka karanto shin da ya ɗage Annabi Muhammadu ne i koyar ko shi ya ƙirƙiro? Kar ka je ka faɗa matsalar da kai baka sani ba. Kai kana sukan wandonsa, can kuma shugaba ne ya tsara, ka kai baka sani ba. Kaga kenan duk abin da zaka yi wa Allah ina buƙatar ilimi. Ka san wannan abin da Annabi ice kayi kaza kayi kaza, to wallahi kayan da zaka sa abu uku suke buƙata ka sani. Idan ka san wannan, to na ji an kiran sallah ko? To assalamu alaikum.
Akwai tambaya guda ɗaya.
To
akwai tambaya guda ɗaya. A mai tambayar ya ce, malam, ya ce alwala nake yi, ya ce ina cikin alwalar, ya ce sai da na idar na yi sallar ma na idar, ya ce kawai sai na tuna, sai na shiga wasu ko na wanke hannun haguna, ya shiga wannan wasu, to ya sallah da take?
Idan iya ku'in hannu ne sallarsa ta yi, sai ya dawo wanke wannan hannun, sunna ne mistabi. Idan kuma daga hannu ku'i ne zuwa murafukai, wato hannunsa gaba ɗaya, to sai izo i wanke sannan ya sake sallarsa. Yawwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana amin wa qina azaban nar. Masu wannan majalisi Allah ya saka musu alheri, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya faranta musu. Duk wanda ya zo nan Allah ya kaddara mana ganin manzo Allah, Allah ka sa mun dace. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi. Fatiha.